Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kwantar da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a ICU a Birtaniya, amma an sallame shi a makon da ya gabata bayan samun sauƙi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yana fama da rashin lafiya ne a wani asibiti da ke ƙasar Birtaniya. Rashin lafiyar ta yi kamari ta hanyar kwantar da shi a ɗakin kula da marasa lafiya mai tsanani, wato ICU, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Jaridar The Cable ta wallafa cewa wani na kusa da Buhari ya ce shugaban ya gamu da rashin lafiya ne a wani lokacin da yake duba lafiyarsa a London. Majiyoyin daga kusa da iyalan tsohon shugaban kasa sun tabbatar wa Empowerment Newswire da cewa ana sa ran Buhari zai dawo gida da zaran ya murmure baki ɗaya. Zuwa yanzu rahotanni sun ce an sallame shi daga ICU a makon da ya gabata kuma yana murmurewa a London, ana samun sauƙi. An kuma gano cewa Mamman Daura, ɗan uwan Buhari kuma amintaccensa, shi ma yana samun sauƙi daga jinyar da yake fama da shi a Birtaniya. Sai dai har yanzu an ki bayyana wa jama'a abin da ke damun tsohon shugaban ƙasar. A lokacin da aka gudanar da shagulgulan bikin cika shekara 50 na ƙungiyar ECOWAS da aka gudanar a Lagos ranar 28 ga watan Mayu, tsohon shugaba Muhammadu Buhari bai halarci zaman ba. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaba Tinubu, Buhari ya bayyana cewa rashin halartarsa taron ya samo asali ne saboda duba lafiyarsa da ake yi a Birtaniya. Amma ya aike wasiƙan ga jagororin taron ta hannun Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa kamar yadda aka sani, ina Birtaniya a hali ana duba lafiyata kamar yadda nake yi akai-akai, don haka ba zan iya halartar wannan taro na tarihin ba. Ko a ran 1 ga watan Mayu, wani hoto da ya nuna tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa tare da Buhari ya bayyana a yanar gizo. Rahoton ya ce Bawa ya kai masa ziyara a London, sai dai ba a bayyana manufar ziyarar ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.